Wannan bishiyar da kuke kallo ita ce bishiyar da ake kiranta da suna ƙarya. Ma'ana dai bishiyar ƙarya da kanta kamar yadda kuke gani, wannan ita ce wannan bishiya. Kamar yadda Hausawa suke cewa ƙarya fure take ba ta ‘'ya'ya, to wannan bishiya ita kuma sunanta ƙarya kamar yadda masana suka tabbatar. Wanda kuma da yawa mutane ba su san wannan bishiyar ba, ballantana ma sunan nata. Domin kuwa wannan bishiya ba a ko'ina take fitowa ba, kuma ba ko da yaushe take yin wannan fure da kuke kallo a jikinta ba. Masana sun bayyana cewar bishiyar tana fitowa da rani ne, kuma ba a ko'ina take fitowa ba sai a ɗaiɗaikun gurare. Kazalika sun ƙara da cewar bishiyar ba ta saurin girma, amma dai kamar yadda kuke ganin ta mun samu nasarar gano ta wannan bishiya mai suna ƙarya, wacce take da fure mai wannan kyakkyawan launin da kuke gani, wanda masoya ka iya tsinka ma su baiwa junansu. Sai dai duk wannan kyakkyawan fure da wannan bishiya ta ƙarya take yi, ba ta fitar da 'ya'ya ko guda ɗaya a jikinta. Iyakacinta dai wannan fure ya fito abin sha'awa har wani sanyi-sanyi da lillimi ne a jikinsa. Amma dai batun 'ya'ya a jikinta babu wani ɗa ko guda ɗaya da bishiyar take fitarwa. Sannan in za ku tuna kuma Hausawa na cewa daman ƙarya fure take ba ta 'ya'ya, iyakacinta kenan. Suka ƙara da cewar baka jin an ce gaskiyar mutum ta ƙare sai dai ƙaryarsa, kamar yadda Hausawan suke bayyanawa. Wannan dai ita ce bishiyar ƙarya, muna tafa da sauran bayanai akan wannan bishiya ta ƙarya. Kamar yadda kuka ji wasu muhimman abubuwa guda huɗu akan wannan bishiya ta ƙarya shine bishiyar ko da yaushe zaka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan na wannan handle ɗin na TikTok. Akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ga kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba. Bishiyar fure take yi ba ta ‘ya'ya ko guda ɗaya, kazalika ba a ko'ina take fitowa ba, haka zalika kuma ba ta fitowa da damuna sai da rani. Sannan idan ta fito, ba ta saurin girma, ma'ana dai a hankali take tasowa. Baya ga wannan akwai sauran abubuwa da yawa akan wannan bishiya ta ƙarya. Sai dai ko me kuka iya sani game da bayanan wannan bishiya ta ƙarya, ko kuma kun santa kafin wannan lokacin? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku akan haka. Wanda kuma a hannu guda wannan da kuke kallo shine shafinmu na Facebook, ma'ana Fahad Kabir Maitata. Kamar yadda kuka gani, idan kuka yi searching ɗin Facebook Fahad Kabir Maitata, kai tsaye zai kai ku kan wannan feji na Facebook, wanda shi ma labarai ake ɗorawa kai tsaye. Duk abin da muka yi a nan kana iya samun shi a nan a Facebook. Hakan yana nufin ko da baka samu damar hawa TikTok ba, ko baka amfani da shi, ko baka da shi, zaka iya samu kai tsaye akan Facebook idan kai searching Fahad Kabir Maitata, kai following a kai, that's all, an gama duk zance, ka gama da wannan shafin. Wannan shi ne guarantee authentic page ɗin da muke amfani da shi mai suna Fahad Kabir Maitata akan shafin Facebook. Muna matuƙar godiya da bibiyan dukkanin fejikanmu da handle ɗinmu, ma'ana shafukanmu da kuke yi a dukkanin platforms da muka bayyana muku. Mun gode.